Lafiya kalau na tashi ya fara Alhaji Musu.
Ya Saudiya, ya mutanen Saudiya?
Lafiya alhamdulillah, da mutane lafiya, muna nan kalau, shi godiya.
Eh, lafiya kalau. To Musa, ga inda final ta kaya jiya, za mu ce mun ga, wato za mu ce mun ga gwanin ku ya ɗau mota a jiya.
Eh, sai ka san Alhaji Musbahu Kano, komai ka gani ina da lokaci.
Gaskiya ne.
Dan duk abin da ka gani sai ka fuskanci nasara kuma ka fuskanci rashin nasara a ko'ina.
Gaskiya ne.
To shi yasa duk dama abubuwan da ake yi dama mun sauraron ikon Allah muke yi, dan ba mu da abin da za mu ce ma Allah wanda ya fi godiya, mun gode ma Allah kuma muna wa Annabi salati.
Gaskiya ne.
Yau dan wannan ba dabarar mu bace, ba wayan mu ba ne, ba ƙarfin mu ba ne, yin Allah ne.
Gaskiya, gaskiya ne. To amma kuma Musa, kar ka manta fa akwai wani gurgu wanda ya zo, wanda ina ji zaka ji ina bayani a kansa idan ka kalli bidiyo, wanda ya ce aljana ce ya zo muku da ita wacce ya sa ta kama kafan Manu ta kayar da ita. Ya ta kayar da ita, ya zo da doguwa. Kuma gashi ya ma bayan an yi damban ya ce dama ko minti 2 ba za a yi ba, in ji shi inda ya faɗa. Kuma ya zo cikin fili duk duniya tana ganin gurgun nan har hawa iska ya yi. Kun zo ya hau iska a cikin tsakiyar fili bayan Ramadan ma ya bige Manu. To Musa, ka ce dama kuna da irin wannan mutanen a ɓoye ba mu sani ba.
Alhaji Musbahu Kano, ka san menene?
Na'am.
Mutum ko da ba gurgu ba ko kwance mutum yake karewar gurgunta.
Eh.
Kuma sannan da malami da boka da duk wani abin da ka sani.
Eh.
Wanda yake taimako ne a wajen irin wannan sana'a ta dambe ko kuma wacce bata kai haka ba ko kuma wadda ta fi haka.
Eh.
Duk abin da ka gani shi ba da ka gani shi ba, walau kai magani walau ka kai magani, ita dai nasara a wajen Allah take.
Haka yake, gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Saboda duk abin da bawan Allah nan zai ba wannan yaro.
Eh.
In Allah bai yi ba fa to bai isa ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Amma duk da haka dai shi Allah ma ya ce tashi in taimake ka.
Eh.
So saboda na ji bayanin wannan bawan Allah.
Eh.
Taimako ne yayi kuma Allah ya amshi taimakon shi, Allah ya amshi du'a insha Allah kuma ya biya mana bukatunmu. Allah kuma ya ci gaba da biya mana bukatunmu na alkhairi.
Gaskiya ne.
Eh, saboda shi ka san menene ita sa'a. Shi yasa nake son wannan mutumin, wannan ciyaman din na Gurmaɗa.
Na'am. Na'am.
Idan yi mai magana wacce ko kina mai ko kuma ya santa ko bai santa ba.
Na'am.
Ya riƙa tunani cewar a rayuwa fa dole akwai nasara akwai rashin nasara.
Na'am.
Ya tuna kuma yayi yayi kamar yadda yake cewa yayi yayi ya ƙara yayi yayi. To ya tuna dan ya rasa wannan kai ya daga hankalin shi akan cewar wai ina jin shi ana hira da shi cewar yana cewa wai akwai wasu mutanen su supporters din Gurmaɗa suna cewa wai Allah ya sa a buge mani da sauransu.
Na'am.
To duk yadda suka kai ga yin addu'a, in Allah bai anshi addu'a shi ba, wannan manawa ba zai fada ƙasa ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, ya tuna cewar Allah ne mai yi.
Gaskiya ne.
Yau yake yi kuma yau yake samun sa'a, dan ya sa dan an samu sa'a akan shi ai bai kamata ya yi wata magana akai ba.
Wato
Kuma sannan akwai maganganu akwai maganganu da ya yi a baya
Na'am. Na'am.
akan autan Mamman.
Na'am.
Ban manta maganganun nan ba, maganganun nan sun tsaya mu.
Na'am.
Bai yi tunani ba akan maganganun nan, rashin tunanin da ya yi akan maganganun nan shine ya ce suna nan ko ta halin kakaye sun ga bayan autan Mamman.
Eh.
Ya sani cewar Allah ne mai ganin bayan mutum ba mutum ba. Allah ne mai ganin bayan mutum ba mutum dan uwanka mutum ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, saboda haka a wannan guguwar mai kadawa ni autan Mamman ba ni da fargaba akan shi, ban hana a haɗa autan Mamman dan ba da kowa ba.
Eh.
Kuma ba na shakka a haɗa shi dan ba da autan Mamman wallahi.
Sai mutum ɗaya da kuke jin tsoro, Dogo Mai Takwasara.
Kyala maganar Dogo Mai Takwasara, ai ni ban so aka hana wannan damban ba.
Eh.
Wannan damban so ne a bari wallahi, ko da autan Mamman zai faɗi.
Eh.
Wallahi na so a bar damban nan.
Eh.
Sakamakon me, ka san su Gurmaɗa.
Eh.
Mai gudu ne aka ce a baiwa mai ne ka Hausa ce, ka san ta ɗan fara bace mana dokin mai baki. Goron mai baki a ne na manta. Wallahi baki ne gare su, baki ne Allah ya masu ba kuma Allah bai masa aikin da suke yi a kan bakin nasu ba.
To amma a yau da safe ina ji ka kalli Sanata Tawa ko?
A wannan kuma ai ƙyale ta, dama na gaya ma kwanaki na ce maka wannan mata ka gaya mata ta haƙuri da kallon damba, in ba ta haƙuri da kallon damba ba wallahi Jamus sai sun sa mata hawan jini. Tana ji tana gani a gidan damba za ta waɗi.
To yanzu kana ganin alamun hawan jinin ya fara nema ya hauta kenan.
A'a, ga ma gidan da magana ya gagare ta, ya za ta yi? Sai dai ta jira kawai dan Allah ya yi ikon shi kawai a kansu.
Eh, wato
Dan dama ai duk wannan tsalle-tsallen da take tana kada hanci tana cika baki, dama shi Allah da suke aiki yayi. Yawwa, saboda haka ka gaya mata ka yi haƙuri da kallon damba, ba ka haƙuri da kallon damba ba.
To Musa, Musa. Musa.
Wallahi Jamus za su sa mata hawan jini, ina jin ka Alhaji Musa.
Me agajin ka? Ba asibiti muke so za a kai Sanata Tawa.
A agaji na kam inda aka ce za a kai ta asibiti zan iya agazawa da addu'a, tunda yana kusa da ɗakin Allah wanda da na yi Allah da zai ansa.
Gaskiya ne wato.
Ko ba haka ba? Ka san babu abin da ya fi haka.
Wato ka ce rawar kanta ni yanzu an sauke mata rawar kanta kenan.
A to ba gani ba kai ina rawar kan yake. Ai ka ga wannan ɗan da take ba ta yi shi ba yau. Na gani ai na ga hirar naka da ita ta ga magana. Wallahi kuma shi ga wannan shi ma kasan duk inda Jamus yake. Duk inda Jamus yake shi wutar kai ne. Ka faɗa ka san tana nan, ka ki faɗawa ba ka sanin tana nan. To haka ba Jamus yake. Shi wannan ba Allah a wutan Mamman da garkuwa dambansa na jiya da safe.
Na'am.
Kafin a yi damban a yi garkuwa cika wuya yake yi, yana daga kai yana cewa shi dama damban yake jira. Shi ma garkuwan ka gaya mai ka ce wallahi ya kiyaye autan Mamman, in ya ƙi wallahi za a ɗauke shi ɗaukar da duniya ta ga wulakancin da autan Mamman.
Yanzu Musa kana tunanin cewa ko gaba aka koma baka shayin ɗan wasan ka kenan autan Mamman.
Wallahi autan Mamman in za a yi damba 1000 daga kwan autan Mamman kisa 1000, ni na gaya ma wannan. In za a yi damba 1000 da autan Mamman da garkuwa ya autan Mamman ya ma garkuwa kisa 1000 ya kiyaye shi, ba sa'an shi ba ne.
To.
Saboda damban ba ɗaya ba ne kuma wayan ba ɗaya ba ne. Akwai inda yake da wayan, amma wallahi wayan ba ɗaya ba ne kuma damban ba ɗaya ba ne. Alhaji Musubahu.
Ta.
Kai ka sani.
To Musa, duniya fa tana jin ka cewa ka ana gani da kake yaban ɗan wasan ka kake ziga shi, wato kuma an ga cewa ya zuƙe wa Dogo Mai Takwasara ya ce wai mai gidansa ne. To yanzu dai gashi kana ta, amma yanzu akwai Dogon Kyalle yana nan ya zaburo ya ce yaro bai wargi gabansa, shi ma kuma za ka ji hiranmu da Dogon Kyalle yau zuwa gobe in Allah ya da wanda Dogon Kyalle yana nan zai fito akan autan Mamman, saboda an ce shi kaɗai ya rage masa, kuma ya ce shi yaro kamar yaron ku dan gidan Alhaji haka ya ce saura Dogon Kyalle, kuma daga kan Dogon Kyalle tarihinsa aka shafe, ya ce shi ma yana nan fitowa zai zo ya share tarihin autan Mamman. To za mu gani a wannan lokaci dai, za mu zara ido mu gani me za ka ce da wannan.
Alhaji Musbahu Kano, ba Dogon Kyalle bai gabana, haka Mai Takwasara ma baya gabana. Ka san menene?
Eh.
Kawai abin da nake so kawai Allah ya nuna mana ranar da za a yi. Walau Dogon Kyallin walau Mai Takwasara, ni kawai so nace Allah ya nuna mun ranar. Alhaji Musbahu Kano, zaka ce na gaya maka wannan yaron. Yaro ne amma ba sa'an yaro ba kuma ba sa'an babba ba.
Gaskiya
ni na gaya ma wannan. Saboda autan Mamman hannun nan nashi nukiliya ne.
Nukiliya ne.
Wallahi har kai har in mutum ya yarda ya sauka ya hannun nan nashi ya sauka a hannu a cikin, to ya tabbatar da cewa lallai zai haɗu da ɗaukar ko ake cewa mai bushi mai hura. Dan za a dingi ta lallaba shi yadda ka san irin abin nan da mata suke yi a kowar gida yara na ci. Wallahi haka autan Mamman ya soka ma mutum hannu haka zai ba Dogon Kyalli ba ko rigiji gabji ne kai.
Allah, ni ba na shakka.
To Alai Musa, a wannan lokaci kamar yadda muke kallo, don ma ina kyautata mun ga mun dan wuce lokacin ka, mun shiga minti 1. A ƙarshe muna da tambayoyi ku Jamus ku kanku, kuma wannan tambayoyi da muke da su mu ce gasa ce. Yawwa, wannan gasa ba mu sani ba za ka ci ko za ka faɗi, ba mu sani ba. In ma dai ka ci dai, to akwai kyauta kuma taka daban wannan wacce za mu baka a kan ku yan Jamus za mu yi muku wannan tambaya.
Masha Allah, tabarakallah. Aiko zan so a ce na cikin wannan.
Tambaya ce guda uku za mu yi, amma idan ka faɗi ta farko ba za ma a yi ma ta biyu ma, ballantana a yi ma ta uku. Daga nan za mu shafe babin tambayar ka a wannan lokaci. Wato Ku Jamusawa tunda kuke dambe a jihar Kano, wala kyautar mota da aka baku, wala wacce kuka ci, kuna da mota nawa?
To ina saurare. To Alhaji Musubahu, gaskiya tambayoyin nan naka na ga alamun zan haƙura da su. Gara ka ce mun in yi wa Annabi salati kawai da kyautar nan da zaka bani ba. Kaga zaka ji daɗi, ni ma zan ji daɗi.
To kai wa Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam. Yawwa. Yawwa, kaga tambayoyin nan wuya gare su saboda duk yawanci.
Har yanzu har yanzu Har yanzu mun kasa samun Jamus ɗin da zai ci wannan gasa. Gata gasa ce muka to da ita mai ƙarfi, amma ina, Jamusawa har yanzu an rasa. Kuma wannan gasa muna
Ka san menene, Alhaji Musubahu, za ka daɗe baka samu wanda zai ci gasar nan ba. Saboda me? Za ka daɗe baka samu wanda zai ci gasar nan ba. Sakamakon me? Ka san wani ya baro ƙasar shi inda ake wannan wasa. Inda ya zo, wani ya mai da hankali da kallon wasan, wani kuma bai mai da hankali da kallon shi ba.
Akwai masu bibiya suna nan, akwai wanda hankalinsu bai kawo ba. Alai Musa, idan hankalinsu ya kawo kan nan, inda za su bugo mai hira da su ta wannan lokaci da ake ba mutum minti 10 a hirar shi, in Allah da in ya ci gasan nan za a bashi. To amma kuma har yanzu
To kaga kamar ni ma Alhaji Musubahu Kano, duk lokacin da walau na kasuwa, walau na gasa, walau na sarauta, babu damban da ban kallo, kai ka sani. Kawai saboda ni ban mai da hankali na akan duk wani abin da ya zamanto na rekod ba ne sai na ɗauke shi a kaina, saboda gaskiya ni kawai ni buri na kawai in gaba Jamushe ya soke ba kude koko ba Jamushe ya soke gurma da kawai ni buri na kenan.
To yanzu Ali Musa, a ƙarshe me zaka ce wa al'umma?
Wallahi ina ma kowa fatan alkhairi, ina ma kowa godiya, mutanen da suka ba da haɗin kai aka yi wasan nan na wannan yaron Manu da Ramadan da kuma garkuwar Cindo da shi yayan nashi na Manin, duka gaba ɗaya ina ma kowa fatan alkhairi. Sannan kuma wanda kaddara ta faɗa mawa, yana so ya ɗauki kaddara, wanda kuma Allah ya ba nasara, Allah Ubangiji ya taya shi riko.
To a ƙarshe wani jan kunne za ka yi sanata tawa da rawar da take?
A sanata tawa kuma ai jan kunne na bai wuce na ta daina kallon damba ba kawai, in dai ta san ba za ta iya haƙuri idan aka yi mata wulakanci, aka soka mata hannu ta faɗuwar wasu aka kwashe, ta yi haƙuri ba. To ta yi haƙuri da kallon damba kawai shine nake so a gaya ma sanata tawa.
To mun gode, Allah saka da alkhairi.
Yawa. Amin sun ba amin, Allah ya rufa asiri, a huta lafiya.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Na gode ma Allah dan ba a yi zaton yaron nan zai ci motar nan ba. To Allah kuma ya rubuta kuma ya rantse sai me shi. Babu yadda za a yi, idan Allah ya bayar babu wanda ya sai hana.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya rubuta sai ya ci, ya ci. Babu yadda za a yi.
To mun gode.
Ba irin farin cikin da nake ba yau kwata kwata.
Mun gode, Roget.